Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu mai taken Jaruma Hausa Novels TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai suna Ina Mafita. Mallakar Amina Ma'aji, wacce kuka fi sani da Maman Kairat. Ina Mafita littafi ne da zai faɗakantar da ku da kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai muna roƙon kada ku manta ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Ina Mafita, babi na farko. Alhaji Kabiru, ina so ni ma in yi kuɗi na masifa, in fi kowa kuɗi a cikin zuri'armu. Ya kake ganin za mu yi kenan? Shawara tana gabanka, duk abin da ka ɗaura ni shi zan yi. Baka da matsala, zan kuwa ɗaura ka akan abubuwa da yawa. Allah ya sa amin. Alhaji Salis, ya za a yi kenan? Akwai wani gari a cikin zan kai ka, a nan hanyar Kano take. Gobe ka shirya mu je. Tunda ka shigo gari zan shirya sai mu wuce. Misalin ƙarfe 9 na safe ko? Eh, haka za mu yi. Washe gari Alhaji Salisu ne ya samu Alhaji Kabiru. Mu wuce abokina don mu dawo da wuri. Nake ganin zai fi. Tafiya suke yi har suka isa. Tsakanin Potiskum da garin bai fi tafiya minti 40 ba. Sun samu Malam Jafaru yana tare da mutane da yawa har mutanen suka rabu. Ya musu nuni da su shigo. Mu shiga ne? Eh, tashi mu shiga. Ka daidaita nutsuwarka sosai, kar mu je jikinka ya tarawa. Ba komai, mu shiga. Sannan ku da zuwa. Ku ne tafe? Muna tafe. Malam Jafaru, me ke tafe da ku? Abubuwa da yawa. Ku fara bayani, ina da mutane. Malam, kamar yadda na fara gaya maka, haka ne dalilin da ya kawo mu. Kana ganin mutumin nan, ka san ba malami ba ne, boka ne. Kar ku damu, an yi min bayani tun kafin ku zo nan. Zan baka magani ka yi amfani da shi, amma akwai abubuwa guda uku da zan gaya ma. Na farko, zaka samu makarantar kwana ta mata da ke cikin ƙauye, ka yi amfani da wata daga cikinsu. Sannan zuwa sau biyu za ka yi. Na farko, ka tabbata 'yan matan sun yi maka ihu. Na biyu ne za ka yi amfani da guda ɗaya. Sharaɗi na biyu, ka kwanta da mahaukaciya a cikin tsohon dare. Na uku, ka binne wannan layoyin a cikin ƙauyen ku da kuma garin da kake. Ajiyar zuciya Alhaji Salisu ya yi, ayya zan iya kuwa? Ina da yara fa ƙarama a kansu. Daman ka san kana da tausayi, me ya kawo ka gare ni? In ba za ka yi abin da na sa ka ba, ka tashi ka bani waje. Zan yi insha Allahu. Haka suka dawo tare da magunguna da yawa. A ranar ya binne na garin da ke Potiskum, sauran ƙauyen su Dogon Kuka ya binne. Kiran Alhaji Kabiru yayi, yanzu na gama mai sauƙin, saura masu wuyar, kar ka damu. Ko dai za mu je Ganjarma ne, shi ma makarantar mata ne. A'a, ya yi kusa da garina. Shikenan, zan kai ka wani gari Gadaka sai ka yi kayanka. Wannan garin babu matsala, makarantar akan hanya yake. Yaushe za mu je? Yau kusan yamma, Allah ya nuna mana da rai. Amin. Da yamma suka isa, kusan magariba. Gadaka a cikin ƙaramar hukumar Fika yake. Gari ne da ya tara mutane masu ilimi da kuma 'yan kasuwa da manoma. Gari ne da matasan garin suke neman ilimi a ko'ina. Tsakanin Gadaka da Potiskum babu nisa. Zaka wuce ƙauye ne da yawa kamar su garin Baɗeju, Janga, Siri, Janga, Daule, Goge, Babaji, Kwanan Maiduwa da sauransu. Makaranta ne da ke bakin hanya. A kasuwa suka sauka. A ranar Lahadi ne, sun yi sa'a kasuwar garin ranar Lahadi ake cinta. Kowa ya watse, su ma suka taho cikin gari suka yi siyayyan abin da za su ci. Ƙarfe 10 suka dawo cikin kasuwa. Duk mahaukata ne a cikin kasuwar. In mutane sun watse su sai su kwanta a wajen. Kamar yadda Boka Jafar ya ce, haka kuwa aka yi. Suka yi siyi rake sanda uku da nama, lemo da kayan kasuwa. Suka samu wani wajen ciyawa suka ɓoye tunda suka iso garin suka siya a kasuwa. Ƙarfe 1 Alhaji Kabiru ya farka, buhu suka kwanta a kai a cikin kasuwar. Ka tashi mu je neman wannan matan. Ka dai gane rumfar da ta kwanta ko? Eh, na gane rumfar. Kama hanya suka yi suka neme ta har sun wance. Alhaji Salisu ce, bismillah, na taka hannun mutum amma kamar wanda muke nema ne. Tana ta bacci ko jiya bata yi ba. Haskawa suka yi da gasken da ke gare su. Hamdala suka yi. Alhaji Kabiru kan kama maka bakinta, kai kuma sai ka yi abin da ya kawo mu kenan. Cire mata zanin jikinta suka yi, daman babu wando a jikinta. Jin motsin ana taɓa ta da motsa jiki, ji ta yi bakinta a rufe, kowannen jikinta Alhaji Salis bai ji ba. Haka ya yi mata fyaɗe, ya yi mata ciwo sosai. Tun tana ihu har ta yi shiru tana neman agaji, ko motsin ta baka ji. Dole ya sauka. Haka suka barta a wajen. Da sauri suka je suka ɗauko kayan da suka siya suka ajiye mata, har da kuɗi masu yawa za su kai 10,000.
Gaskiya Kabiru, mahaukaciyar nan gaskiya ta fi matata na gida. Ka ji wani ima kuwa? Kabiru, ni fa ba wannan ba. Ka san warin jikinta yana damuna har yanzu. Kar mu yi bacci yanzu, mu bar kasuwan nan mu tafi wani waje tukunna. Ko hanyar makarantar muke? A'a, mu tafi wani unguwan ko wajen unguwan sarki ne mu je. A daren suka bar wajen. Har gari ya waye mutane suka fara fitowa, kowa yana neman abin rufin asiri. Har ƙarfe 7:30 mutane sun fito za su tafi gona. Wani mutum ne fara hanginta. Allah sarki, mai ɗingis yau kuma ko tashi bata yi ba, barantana in siya mata kosai. Karina sa yayi abin da irin shi ya gane mishi da bai zo ba. Mutane ya kira aka tsaya charko charko, kowa sai tsine mutumin da yayi amai ɗingis yake yi. Dole suka rufe mata jikinta. Ikon Allah, sai kallo. Yanzu dan rashin imani sai da aka yi wa wannan matan fyaɗe har da bata kuɗi, me za ta yi da shi? Ko magana ba ta yi sai kallo da ido. Wani babban mutum ne ya taimaka ya kai ta asibiti, ya biya kuɗin ɗakin da za ta yi jinya na kwana 5. Ɗinki aka yi mata tare da bata magunguna. Wata mace ya ɗauko take kulawa da ita. Ita sai alluran bacci aka yi mata dan kar ta yi duka. In an tashe ta ta ci abinci, sai a bata magani ta sha. Ikon Allah. Bayan Alhaji Kabiru sun yi nisa, canja unguwa suka yi. Washe gari dare na yi suka wuce cikin makaranta GGSS Gadaka. Akan bishiya suka kai kusan ƙarfe 3 suka shiga wani hostel mai sunan Horin Gala, Horon Yanci. Yana makaranta suna baccin su ya fara laluman su. Wata ya laluma ta ce gardi kama, aka dinga gardi gardi, kowa gudu, haka aka watse har malamai. Su Alhaji Kabiru suka dawo cikin gari da zama, murna suke ya kusa saura ɗaya, har ɗalibai ba sa son dare yayi saboda gardi zai zo musu. Washe gari suka koma inda suka ɗauki yarinya suka rufe mata baki. Salis ya mata fyaɗe a cikin wani class, ita ma ko motsi ba ta yi, kuka ne ya subuce mata bayan tafiyan su. Ningisawa take har ta cikin hostel, kowa yana bacci amma banda ni. Habiba kuka taya sosai, dabara ne ya zo bata cire kayan ta tafi can baya. Duk a cikin daren ta wanke ta gama, da awa 2 gari ya waye. Kowa yana fama ya nemi ruwan alwala, amma Habiba shiru, don ta ji an ce muddin irin abin da ya faru da ita wanka ake yi, shi yasa ko sallah bata yi ba. Gashi duk ciwo jikinta ke yi. Ƙawarta Walida ce ta bata, Habiba ya dai yau tunda kika tashi ban ganki a cikin walwala ba? Ajiyar zuciya ta yi, Walida ba za ki gane ba ne, shi yasa. Me ya faru? Ke ba wanda zan ɓoye miki komai ba ne. Ni yau ba zan je class ba. Me ya faru? Bana jin daɗi. To me yake damun ki? Kama hannun Walida ta yi suka ɗan matsa. Ki san me ya faru? A'a, sai kin faɗa. Jiya ina bacci na ji an rufe min baki, ko kasa ihu na gagara, sai na ji an ɗauke ni aka kai ni wani class. Yanzu ba zan iya gane class ɗin ba. Wani mutum ya keta min haddi, nake ganin kamar mutanen da suka zo jiya ne. Ke Habiba, wai me kike faɗa ne? Ban gane ba. Walida, kin gane me nake nufi. Wani na gani abin ne ya ban mamaki sosai. Ni shaidar ki ce Habiba, dan kuwa tare da ke muka kwanta kuma tare muka tashi, amma in wasa kike yi miki daina, da gaske ne. Shikenan, zan shirya in je class, in na yi zan dawo. Bayan kowa ya watse, ruwa ta sa a gabanta a cikin buta ƙarami ta ɗauka can sai ga Walida, mu je ban ɗakin. Wandon jikinta ta cire, yadda gaban Habiba ya kumbura sosai abin ya bata mamaki. Yanzu dai ki yi wankan tsarkin, kin san yadda ake yi ko? Duk iri ɗaya ne. Ni ya ce kawai. Ina zuwa, bari na je gun kakata in karɓo miki ruwan zafi. Shikenan Walida karya ta yi wa kakarta akan ƙawar ta yi targaɗe ne da yawa suka bata, ta ce da yi tsarki za ta samu sassauci, ki saka gishiri a ciki. Tunani Walida ta dinga yi, yau fa kwana 10 Habiba ta gama period. Sun sha kuka kafin lokacin tashi ya shirya suka yi. Bayan sun yi kwaɗan gari sun ci kana ganin tafiyan Habiba ka san akwai matsala. Da sassafe Alhaji Kabiru da Alhaji Sale suka dawo Potiskum. Karfe 8 ya musu a cikin Potiskum. Bari mu yi sallama daga nan dan bacci nake ji gaskiya, amma gara da ba mu je da mota ba gaskiya. Jibi sai mu koma gun Malam Jafaru. Haka ne ka mu je da zai fi rabuwa suka yi akan bakin kasuwar NPN. Lafiya Abban Shukura, daga cewa zaka yi tafiya kwana ɗaya har biyu kai me hakan? Dan Allah Rabi ki bari na gaya miki, na gaji. Shikenan ba komai, mu kam ba mu yi abinci da kai ba. Me kake so? Ki bari sai na tashi tukun. Shikenan ya kwanta bacci, duk ya gagare shi, ba abin da yake gani sai mahaukaciyar nan da yarinyar da yake ganin shekarunta ba za su wuce 15 ba, gashi duk ya same su a cikin daraja. Haka ya gama juyin shi ya tashi. Malam Jafaru: Sannunku, ina fatan kun yi komai. Mun yi komai gaskiya. Bari na duba wata ƙwarya. Ya ɗauko ciki da ruwa ya kada ruwan komai ya gani. Kun yi abin da ake so, amma dukkan su za su samu ciki, dan na san ba da wasa ka yi abin ba. Gaskiya ne, ku je za ka gani nan da wata ɗaya, sannan ka ƙaurace wa iyalinka na sati 2. An gama Jafaru. Da baya suka fice daga bukkan Jafaru. Habiba haka ta jinya sosai kafin ta wartsake. Dama exam ɗin ƙarshe suke yi, har suka gama ranar hutu kowa ya yi gidansu. Anguwan Jaji, Habiba yar cikin Potiskum ce. Anguwansu unguwa ne da kowa ya santa, suna kusa da wani gida da 'yan Boko Haram suka kwana kullum suka kwana.
Kullum gidan ya zauna abin kwatance. Habiba iyayenta sun rasu sun barta a gun Malam Umar. Ƙanin shine Malam Umar, malamin makaranta ne a cikin Atiyayi headmaster, ya zama tsabagen iya zama da jama'a. Tun Habiba na da shekara 6 suke tare, har yanzu bata samun kulawa daga gun matar baffan nata. Kullum Anti Zulai tana takurawa Habiba, in ta huta to ta tafi makaranta, za ta yi wata 3 ba wani kayan kirki ne ake bata ba. In za ta tafi makaranta kowa yana murna, ita kuwa bata murna saboda azabar da za ta sha. Watan Habiba 2 bata ga al'adanta ba, hankalin ta ya tashi sosai, ta shiga ruɗani. Ba na kaɗan ba shirya ta yi ta zo Rasha unguwar su Walida. Tsuguna ta yi, ina wuni Ummi? Lafiya Habiba? Ya Anti Rabi, lafiyanta? Walida fa? Ta je iyo mana cefane, ki zauna ki jira ta. Tunda Habiba ta shigo Ummi ke kallon ta, wani haske da fatar jikinta yayi. Ikon Rabbi, me ya samu yarinyar nan? Shigowar Walida kenan, kallon Habiba ta yi sai da gaban ta ya tsinke. Mu shiga mana. Bayan sun shiga ɗaki, Walida akwai matsala, me ya faru? Yau wata 2 ban ga al'ada ta ba. Ke ɗin? Eh, ban gani ba. To ko dai ciki ne gare ki? Don an koya mana yadda za mu gane wanda suke ɗauke da juna biyu ta wannan salon. Na shiga uku, yanzu me za mu yi kenan? Mu bari Kano mu ga ƙarshen watan nan mu ga abin da zai faru. Amma in kuma Anti Rabi ta gane fa? Insha Allahu ba za ta gane ba. Har kusan la'asar Habiba ta koma gida, samun wanke-wanke ta yi da yawa a aji. Koyi ba ta yi ba. Kin dawo? Eh anti, na dawo. Ya su umman? Sun ce mu gaishe ki. Ina amsawa, fara tattara wanke-wanken nan na yi. Na gama tas, muna da sauran abinci, shi yasa ko abincin dare ban yi ba. Na shige ɗaki, Baffa ne ya dawo. Sannu da dawowa. Yauwa Habiba, kin je gidan su Walidan? Ya babanta? Ban same shi a gida ba. To ayya. Mai ɗingis kullum a kwance take, duk abin da ta ci sai ta yi amai, ko tafiya ba ta yi, laulayi take yi mai masifar gaske. Ga datti ga rashin kula, mai ɗingis ta fara ramewa sosai. Kullum mutumin da yake siya mata kosai bai fasa ba, amma abin yana damun shi ganin ko fara'a ba ta yi, kuma kullum a kwance yake samun ta. Abin duk da ya dame shi, yana tausayin mai ɗingis sosai. Gani cikinta sai tasowa yake don yanzu wata 2 da sati 3. Kullum zaune take, shi yasa mutane ba su gane ba. Alhaji Salis arziki ya bunƙasa sosai, kuɗi ne da shi sosai har a Kano da Kaduna yana da shaguna. Mutane da yawa suna mamakin yadda ya yi kuɗi lokaci kaɗan. Har ya aurar da Shukura abokin shi Alhaji Kabiru, auren da bai so ba, aure ne da ya tara mutane da yawa. Yaran Alhaji Salis guda uku ne a duniya, Sani, Shukura sai Faisal. A kullum tunani ke damun Alhaji Salis tun lokacin da Jafar ya ce duk za su yi ciki, to yanzu in kuma yaran su ma suka zama mahaukata fa, ya zan yi da raina? Gara mahaukaciyar zan same ta, amma yarinya ba zan taɓa samun ta ba. Ƙarshen wata ya zo har yanzu shiru. Haka Walida da Habiba suka tafi asibitin Dogo Nini don su yi gwaji. Sun tafi a matsayin Habiba mata aure ce. Gwajin farko aka gano tana da juna biyu har na wata 2. Satikai bai cika wata 3 ba. Wanda ta yi mata awo ta ce za ki iya dawowa in cikin ki ya cika wata 4. Ki dawo kin ci. To sista, na gode. Jikinsu duk yayi sanyi. Walida, me abin yi? Ni fa guduwa zan yi gaskiya, dan Anti Zulai za ta kashe ni muddin ta gano ina da juna biyu. Ki nema min mafita. Habiba, ni fa nake ganin mu gaya musu shine kawai mafita zai fi. Ba zan faɗa ba. Ki duba gatan da Babba yake min. Dan lafiyar ki za mu yi da kuma samun mafita. Haka ne, za mu duba. Haka suka rabu da rai ba da rai ya so ba. Sai ta gida kenan Anti Zulai ta wata da faɗa, me yasa kika fita sai yanzu zaki dawo? Ki fara yawo ko? Ni fa nake ganin kamar ba gidan su Walida kike zuwa ba. Ɗazu Anti Rabi ta zo ba kenan, gashi ta aiko miki da kaya da ta koma gida. Nagode. Shigewa ɗaki ta hawaye nake zuba a idon Habiba. Shikenan yanzu duk ganin da na yi ya rushe. Haka wanda ake ta musu mutunci suke jin zafi, haka suke haɗuwa da tsangwama. Har tunani Habiba, da na san wannan bala'in zai faru da ni da ban yi makaranta ba. Neman ilimi ya zame min fitina. Da matar Alhaji Sale da maman Habiba uwa ɗaya uba ɗaya, ta so a bata Habiba don ta riƙe, amma Baffa yana wai shi zai riƙe yar yayan shi saboda shi yaran guda biyu ne. Ba inda suke zuwa, ko gidansu Anti Rabi bata zuwa, sai jifa jifa take zuwa. Habiba mutane ne da ba su da hayaniya. Cikin Habiba watan sa 4 a wani ranar Asabar ne ta fito babu hijabi. Anti Zulai ta ganta, ke Habiba zo nan, me nake gani a ina? Me nake gani a ina a jikinki? Da gangan Habiba ta fara dube-duben ƙarya. Ciki nake gani a jikin yaushe banki da ganin al'adanki. Shiru Habiba ta yi, jawo ta yi, za ki gaya min ko sai na kashe ki? Iye kuka take bilhaƙi da gaskiya. Baffa ne shigo, hayaniyar me nake ji? Yarka a ciki ne da ita, kalle ta. Ciki eh, shi fa waye cuce ki Habiba? Da me ya yaudare ki? Me ya gaya miki? Wani abu ya siya miki? Duk wannan tambayan bani da amsar shi. Kin ga Zulai, mu bi abun nan a hankali, kar ki tara mutane a gidan nan. Magana za ta faɗi wanda ya mata gobe mu bar komai kin ji. Baffa a kira Walida, ta san komai, ko na gaya muku ba yadda za ku yi ba. Rufe min baki yanzu kuwa za a kira ta gobe da safe sai ta zo har da kanwar maman Rabi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara yaɗuwa da kuwa cikin shiri na gaba domin jin.